Amin wa alaikum salam wa rahmatullah.
To, assalamu alaikum masu kallon mu dai, kamar yadda kuke sauraron mu a koda yaushe a cikin wannan fili namu mai albarka na tattaunawa da manya-manyan baƙi wanda suke ziyarto wannan fili namu na tattaunawa na hirarraki tsakanin manyan 'yan dambe da manyan sufotoci a ƙasa ga baki ɗaya a wannan lokaci. To a yanzu dai muna da babban baƙo wanda ya ziyarci ainihin wannan gida namu, wanda shi ma dai mun gan shi ya taho, kuma insha Allah rabi wannan baƙo namu Garama, kamar yadda muka ga Abadan Garma ya to cikin wannan gida namu mai albarka. To da farko dai kafin mu shiga cikin hirar da za mu dan tattauna, mu ji a Abadan Garma da Nagore ya zo mana da shi cikin wannan gida namu. Muna so Abadan Garma ya yi wa masu saurare dan bayanin sunan shi a taƙaice kafin mu ɗora.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Saboda komai za ka yi ka fara kore shaitani. Allah na ji daɗi da Allah ya ba mu ikon haɗuwa daidai wannan lokaci. Da farko suna na Abba Dangarma Fage, Shiga Dimin Kano State na ƙungiyar ɗaukaka daraja al'adun gargajiya Foundation, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Babangida Katukan Mabalwa.
Na'am, to alhamdulillahi. Wato Abadan Garma, kamar yadda kai batun sunanka muka ji a wannan lokaci, masu saurare kuma suka ji ka a wannan lokaci. To a Abadan Garma, kai ma dai kana ɗaya daga cikin a masu za mu ce yaɗa al'adun gargajiya, kana cikin admin na wannan ƙungiya ta yaɗa al'adun gargajiya a Najeriya. To ko me Abadan Garma da farko zai gaya mana guzurin da ya to da shi a wannan lokaci?
Eh, alhamdulillah, akwai tsarabe-tsarabe da na taho da su wanda in har za ka biyo mun masu maka gobe da safe.
Na'am.
Na farko akwai wasu abubuwa a baya, akwai wata hira da na yi.
Na'am.
Wannan hira ta haddasa cewar kamar wani ya fito ya faɗa ma wanda nake ganin na yadda jagorana ne, kuma ba shi da wasu membobi a Kano wanda ya wuce mu. Mu kuma kanan nan dai Kanawan Dabo, kai ka sani mu zuwa an kira Kanawan Dabo mu ne nan.
Na'am.
So sai na ji wata magana, na fahimci wani abu akan gaban wata magana da ne a baya.
Na'am.
Sai na ji ta fusata wani bawan Allah ya fito ya nemi ya ci zarafin mai gidana kuma wanda yake uba a gare ni. Sai na ji abin bai mun daɗi ba, kuma sai na ji a abubuwan da ya faɗa.
Na'am.
A cikin ban girmamawa.
Na'am.
Nake so ni ma in isar mai da saƙon cewar wannan abu da ya yi.
Na'am.
Ba mu ji daɗin shi ba mu Kanawa, kuma haƙiƙanin gaskiya gaba ɗaya a abubuwan da ya faɗa babu zance guda ɗaya na gaskiya a ciki.
To na'am.
kuma Kuma bayan babu guda ɗaya na gaskiya a ciki, shi wannan mutumi da Allah Ubangiji ya ɗaukaka ko in ce ya ba shi wata dama, ba fa mulkinsa ba ne, nake so in yi wani ɗan jan hankali ga sauran ƙungiyoyi na Najeriya wanda suke gudanar da harkokin kallon dambe.
Na'am.
Ba iya ɓangaren Jamus ba, a ɓangaren kudu Gurmaɗa, wanda suke da wannan matsaloli su haƙuri su gyara, manya su daina yadda masu neman wata mafaka su fake da su, ko kuma kai a girma ka rijiya ka afka.
Na'am.
Rijiya gaba dubu in ka afka fito da kai sai lillahi.
Na'am.
So a baya na yi magana kamar ɓangaren mu Jamus.
Na'am.
Da wayanda suke ƙungiya da wanda ba sa ƙungiya.
Na'am.
Sai wani ya ji ya saki wani baki ya taro Wani match da ba zai iya ya tare shi ba, ya taro match da ba shi da 'yan wasa.
To Abba Dangarma, mun ji a baya ka ce ka yi wata hira wacce sakamakon wannan hira da ka yi a misali aka fito misali ko aka mema da martani ne. To Abba Dangarma zai iya ga mana wacce hira ce ya yi magana a kanta?
Eh, akwai wani lokaci da kusa ba na tunanin an yi kira da yi ga 'yan dambe, ga iyayen gidanmu supporters akan wasu abubuwa da suke faruwa ne aka sun haka ga yacce za a shawo matsala. To shi ne wannan abin da ke ganin ko yarinta na yi ake ganin kamar turo na kai, kuma wallahi wallahi ina mai jaddada ma, ko yanzu ka kira Ali Muhammad ɗan jarida ba tare da wani ya tura ni ba, matsayina na admin Kano State, ina da right, ina da dama, kuma ƙungiya ta tana da rijista, tana da lasisi. Duk wani abu da ƙungiya za ta yi a gwamnatance, ƙungiya ta tanaje shi, rijista da komai da komai. Kaga a matsayina na admin Kano State, ba ta local government ba, Kano State, ni na admin Kano State a Badan Garama. Sannan shi wanda yake ba da wani sako a kan cewar mai gidanmu Alhaji Babangida Katukan Mabalwa su suka ɗaga shi, suka yi menene, suka yi menene, wanda yanzu a Kano ko fitowa ya na fito a ce a yi zaɓe. Wallahi komai da ka sani yanzu na rayuwa ya koma kan matashi. Wanda ina da yaƙini Alhaji Babangida Katukan Mabalwa, irin ƙoƙari da muka ga yana yi a harkan ƙungiyoyi, da irin taimako da muka ga yana yi ma 'yan dambe, da irin wasu abubuwa yan sun faru, irin da ya jajircewarsa. Sannan akwai ƙungiyoyi na dambe na Najeriya, su ma muka tsaya muka duba ma ga waye ya fi kowa ƙoƙari. A wannan lokaci akwai Najeriya Kano. Akwai ni, akwai irin su IBB mai shayi. Su Old School. Su Garba Tata, su Siraja Gaza Hannu, su Abba Fika, su Abba 80. Mutane in zan lissafa ma sunaye saboda duba da yanayin lokaci, akwai hujjoji na wanda mu muka gayyaci mai girma ciyama Alhaji Babangida Katukan Mabalwa jihar Kano akan mun ga ya cancanta da mu ba shi award. A hakan muka roƙi ya sa mana lokaci yaushe zai zo, ya sa mana lokaci, mu da kuɗinmu da lokutanmu da lafiyarmu. Akwai irin su Najeriya Kano, wanda akwai wani group da muka yi, Kano on Top, wanda ya fito yi wannan magana ₦5 bai taimaka mana a ciki ba, in kuma ya taimaka mana da ita a lokacin da ake wannan abu, muka yi riguna, wanda ina ga kana gidan kaga lokacin da muka ba da awodin, muka ba ma Katuka, muka ba ma ɗan Liti. Saboda ɗan Liti mun ga irin jajircewarsa a harkar dambe da yake yi, mun ga ya cancanta a ce mun ba shi wannan award. Sannan a supporters.
Abba Dangarma, a wannan zuwan da ainihin shi mai gidanku inda kake faɗa, kana so za ka iya cewa a wannan lokacin kamar zuwansa Kano na farko ne a wannan lokacin gidan dambe, ko ya abin ya?
Wannan lokaci ba shi ne zuwansa Kano na farko ba, ko in ce kusan shi ne zuwansa Kano na farko sanadiyar ba da wannan award. Muka yi tsare-tsare, muka yi riguna, aka yi huluna, muka je muka nemi award wanda za mu ba mu ciyaman ɗin mu dama. A lokacin akwai wata dambe da ake yi ta state state, in ba za ka manta ba. A wannan lokaci junanmu muka haɗa kuɗi, muka sayi riguna, duk wani abu da mai girma ciyaman ɗin mu zai yi a matsayina na state admin, zai kira ni ya nemi shawara ta, in ce kaza kaza kaza, an yi kaza, kaza zai faru, ko kaza zai faru, kaza zai faru. Yau sai na wayi gari na ji wani wanda mutumin nan, kasan an ce in giwaye suna faɗa ciyawa ke shan wahala. Wani irin karambani ne ya kai shi? Na ke jin surutun akan cewar tun da gidanmu bai samu kanshi ba. Wanda ko babu riga ta mulki. Bawan Allah nan da sarake ne. Mabalwan da kake ji sarauta ce mai zaman kanta.
Sannan ko iya wannan rawanin a lokacin da ya san shi da shi, ballantana yanzu da Allah ya kai shi wani mataki wanda yake ƙoƙarin ya faɗan nan da shi, ni na san bai kai ya faɗan nan da shi ba.
Na'am.
Saboda wanda ya gaba ya yi gaba, na ba shi labari.
Na'am.
To da haka nake kiran shugabanci na Jamus, dama baya na faɗa.
Na'am.
Akwai mai gidana da ya kira ni, na fuskance shi, ya fuskance ni. Ka san rayuwa da yanci ita ce rayuwa, aka sun haka mutuwa ta fi ta ni a wajena.
Na'am.
Duk duniya na yadda da rayuwa da yanci, in dai na yadda kai babba ne a wajena, wallahi in za a mutu babu wanda ya isa ya zo ya keta ma mutunci ina tsaye ko kuma ina raye ina kallo in zuba ido, wala Allah da lafiyata, wala Allah da bakina, duk yacce zan yi anywhere zan yacce zan yi kawai in gana ba ko irin abu na rashin gaskiya a cikin society na rayuwa, ba har ɓangaren harkan al'adan gargajiya ba. In na ga rashin gaskiya ban shiru, wanda ya sani ya sani akan haka.
Na'am. To dan garama Kana jina?
To nake jin. Ina jin ka.
A maganganunka da ka faɗa akwai a farko ina ji in ba zan manta ba, na ji inda ka ce akwai wani bawan Allah wanda ya yi magana, to amma kuma wannan a magana tasa da ya yi duk magana da ya faɗa ba daidai ba ne ba. To ko dan garama yana da hujjojin da zai faɗa cewa na magana da shi wannan bawan Allah ne ba daidai ba ne ba misali?
Eh, wa'annan maganganu da ya yi ina da hujjoji da zan bada na ba daidai ba ne ba.
Na'am.
Na farko dai shi yana ɗaya daga cikin jami'in tsaro na Najeriya.
Na'am.
A matsayinsa na wanda ya san doka.
Na'am.
Ba zai tunaninsa da wayewarsa.
Na'am.
Za ta sa ko ta kai shi ta baro shi, don gaskiya ban ga wayansa ba, ban ga tunaninsa ba, kuma lillahi wa rasuli.
Na'am.
A girmansa da nake gani 100%.
Na'am.
Wallahi yanzu babu 10%. Babu ma kwata-kwata, babu ma.
Na'am.
Saboda wanda yake baya da ƙaunar wani babba naka, kai ma fa baya ƙaunar ka.
Na'am.
To mu kuma a wannan gaba ta gaskiya abin da ya yi ban yi tunanin shi zai ba shi ya aiwatar da abin da ya aiwatar ba.
Na'am.
Saboda mu muka kira shama Alhaji Baban Gida Katuka, akwai shaidu, akwai hotuna yanzu haka, akwai mutanen da muka haɗa kuɗi. Sannan akwai wani lokaci wani tsinci kuma wani boyi.
Na'am.
Da duk saƙon da zai zo ta matasan Jamus.
Na'am.
Shi yake karɓa. Wanda akwai lokacin da ɗan liti aka sa masa ajo da shi da wani mai gida na Madawaki.
Na'am.
Katuka ya turo da saƙo ga Najeriya Okano. Najeriya Okano ya kira ni a matsayina na state admin.
Na'am.
Ya ce min ga sako an turo, muka je ofis ɗin ƙungiyar dambe muka sa kuɗi a ambulan, muka yi rubutu a jikin ambulan.
Na'am.
Ismaila na Kwari.
Na'am.
A lokacin da ke shine jagora na matasan Jamus da aka samu wani ɗan farraƙo ta can.
Na'am.
Aka ba shi rubon ƙwarya na matasan Jamus shi Ismaila.
Na'am.
Kaɗan mun shiga gidan dambe, Ismaila ya ɗauki wannan saƙo ya ba ma shi wannan bawan Allah da ya fito yana ta surutu a kan mai gidan mu, surutu na kama rasa kanshi, ka rasa makama.
Na'am.
Inda gundarin zance yake kana magana bakin ka na rawa kamar wanda bai san wani abu na rayuwa ba.
Na'am.
Ai ya kamata in za ka yi faɗa da mutum, ka san akwai wanda kana rayuwa da shi dan abinsa, akwai wanda kawai future ɗinsa ne zai yi ma, rayuwar shi ne zai yi ma, kaga ya cancanci da ka yi mu'amala da shi.
Na'am.
To sannan Babu wani dalili sai Allah.
Na'am.
To 'yan magana suka ce da ka tsaya a gaban mai rabo gara ka tsaya a zuciyarsa.
Na'am.
Ko baka nan zai iya tuna da kai ya baka.
Na'am.
Wanda ni na san komai dalilin neman biyan wata buƙata.
Na'am.
Da bata biya ba, ka ɗauki karan tsana ka ɗora ma wanda ya fi ka, Allah ya rufa mai asiri. Allah ya ba shi daraja ta mutuntaka, Allah ya rufa mai asiri iya bakin gwargwado, kuma komai da ake yi iya bakin gwargwado yana iya bakin ƙoƙarinsa.
Na'am.
Wala Allah abun nan bai zo kanka ba.
Na'am.
Wala Allah wata dama kake so ya baka a aikinka ko wani abu wanda ni Allah shaida ne, ni shaida ne, na san da wata buƙata da ka bi da ita ba a yi ma ba, dalilin da yasa kuma kake ta fitowa ka rasa ta ina za ka biyo, ta can ne, ta can ne. Gaskiya sai abin ya bani mamaki, shi yasa na ga ina ba zan iya shiru da bakina ba, ka san mu ba mu azamin magana. Sannan mun fito daga gidaje na manyan mutane, gidaje na tarbiyya, ba mu da burin mu fito yau mu ce mun zagi wani babba ko mun ci zarafin babba. Kai wanda ba ma babba ba, in dai dan adam ne kai mai rayuwa, Allah Ubangiji subhanahu wataala kar ya ba mu damar mu fito mu ci ma mutunci saboda mu nuna ma duniya ko mu nuna wanda muke tare muna da asira da wata ɗaukaka da Allah ya ma. Allah kar ya ba mu wannan ikon.
Na'am. To yanzu misali Abba Dangarama, a wace shawara yake da ita wacce zai bayar akan wannan lamari da ya faru?
Alhamdulillah. Na san akwai wani mai gida na a jihar Kano, cikin ban girmamawa na san dole zai saurari wannan hira ya ji. Akwai wata magana da muke da shi, shi ne matsalar?
Na'am.
So in mun haɗu, wani Allah zan iya in buɗe mai inda matsalar take yanzu, kamar irin wayannan mutanen.
Na'am.
Da suka ya aiwatar da wannan abun. Wala Allah ko sa shi aka ko ba sa shi aka ba, ni ba damuwa na ba ne ba, na san dai biyan buƙata ce ba ta biya ba, to bara in je ta wata siga. Muna tare da wancan kayi mai ni da kai mun ba.
Na'am.
Ban yi haƙuri, bai yi haƙuri ba, layi ne bai zo ban shi ba ko ya aka yi, Allah alamu. Shawaran da na ba da a baya hira na farko, mai girma ciyaman na Jamus.
Na'am.
In dai har zai yadda da wannan mutane.
Na'am.
Wannan ya ce mai, wannan ya ce mai. Haka zalika shi ma mai gidanmu ina roƙonsa da ko da ni ne, ni Abba Dangarama na kawo mai maganar wani, ya fatakami da ita, ya ɗau action akan wanda ya kawo mai maganar wani. Haka shi ma ciyaman ɗin Jamus ya cije ya dage, saboda lokacin da baban ɗan kuzo da katika suka haɗu, wallahi ba mu sani ba, ba mu san dukansu za mu mu'amala da su ba.
Na'am.
Kuma dukansu mutane ne masu daraja, masu kima, masu mutunci.
Na'am.
Kuma dukansu mun ɗauke su manyan mu, ko ba gaskiya ba.
Na'am.
Amma ni abin da nake gargaɗin wasu masu yin irin abin da wancan bawan Allah ya yi.
Na'am.
In giwaye yana faɗa maimaita ma, ciyawa ke shan wahala.
Na'am.
Su ya kiyayi shigowa irin faɗa na manya in ana yi.
Na'am. To abu
Saboda lokacin da suka lokacin afuwan lokacin da suka baka sani ba, lokacin da suke kashewa su rufe baka sani ba, to ka zama yau saboda ka nemo wata biyan buƙata, buƙatar ka bai biya ba, shi kenan kawai sai ka ce kai bara za, wallahi wallahi wanda ba zai cewa za ka yi faɗa da shi kai ya wuce. Ban san irin yacce zan ma kwatance da shi ba, domin in ban da wannan lalura ta harkan gargajiya, a matsayin ka na kai yanzu a haka da kake ciki, ba ma ni ba, a kai matsayin ka na jami'in gwamnati, wallahi ba kai ka tunkare shi ba. Wallan da na ka faɗi wata magana ko shi ba wani ba ne ko waye ko ka ɗaukaka shi, mutum baya ɗaukaka.
Mutum sai dai Allah ya ɗaukaka ka.
Na'am.
Da haka nake faɗa da babban murya, ni Abba Dangarama a jihar Kano ɓangaren Jamus, wallahi ko gobe ko yanzu a dai jihar Kano abin da zan yi ce mun.
Abba Dangarama,
Afuwan, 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 afuwan.
Na'am.
Abin a jihar Kano, abin da jami'a ya ce min a harkar Jamus zan bi ta, saboda yana da ra'ayi irin nawa, yana da kyan hali, yana da jajircewa wajen ɓangaren ya kare mu arewa mutuncinta, kuma ni ba Jamushe ne, da haka ina mai biyayya a gare shi. In ka tafi Najeriya kuma maganan ƙasa a Jamus, ba ni da wani jagora da ya wuce Alhaji Babangida Katukan Mabalwa. In ya ce mun yau nan zan bi, a bisa ba shi haƙƙi na girmamawa a matsayin shi na shugabana na wanda kuma na san ya girme ni, ya haife ni, ba no wanda ba ni da wani abu da zan iya misalta ma a kai.
To Abba Dangarama, misali duba da cewa mun ga ita Jamus ɗin nan da ake magana guda ɗaya ce, kuma ya fatan Abba Dangarama zai kasance da cewa a ransa zai so ya ga cewa wannan tafiya ta zama guda ɗaya ga baki ɗaya ana so a yi ta. Ya kake tunani a ranka, ya kuma kake son wannan tafiya a tsintsiya maɗaurin ki ɗaya?
Gaskiya ni da a raina ban taɓa, kullum ina cikin masu burin duk yacce za a yi abin ke wata ɓaraka, Allah ya kawo mana ƙarshen ta.
Na'am.
Mutum baya cewa lallai sai ka ba abin da kake so. Allah da yi ɗan adam ya yi kowa da kalan halayyarsa, kowa da kuma irin hikimar da Allah ya yi mai.
Na'am.
A matsayina na yaro da na fito na ɗan ba da shawari, sai wasu mutane suka ware gefe suke ganin kamar ko turo na aka yi, wanda kuma in abu ya tashi na gaskiya don ta faɗa bai kamata mutane su ce wai ko turo ka aka yi, wanda yanzu nan ya rantse ma da girman Allah, wallahi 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 hirar farko da na yi, wallahi babu wanda ya turo ni.
Na'am.
Sannan mu fa ba ma cikin inda wannan magana ta fita a yanzu, maganar da nake ma.
Na'am.
Ba ma ciki. Kuma a haka da ya gama surutan maganar aka ɗauko ta aka tura wa mai girma ciyawa Alhaji Babangida Katukan Magalwa wanda ya magana a kansa.
Na'am.
To shin irin wa'annan mutanen da su da shi da yayi da irin wayannan mutanen yau ka ɗauke su a matsayin mai wanda ya tura mai ɗauke shi a matsayin masoyansa misali.
Na'am.
In ni ne a inda ya fito ya mai a nan zan fito in tsare mai martabarsa.
Na'am.
In ba zan iya wani abu ba zan iya yin tare shi one in one, abin da kai baka kyauta ba, ka san wani mai gidanmu ne, so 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 da shi da sauransu.
Na'am.
To sai zamanto in dai za a tafi a wannan tsari, ni dai wallahi ina gab da gane ritaya, ba wai da barin arewa ba, da ƙungiya a arewa, da abin da nake yi na zo gidan dambe ban taɓa zuwa na cewa na cika min kuɗin gate in shiga gidan dambe ba.
Na'am.
Lokacin da zan taso daga anguwanmu in hawo babur in taho da mutane na baka san ya nake shigowa ba.
Na'am.
To no need wani ya ƙara kallo na wai ka ce wai ka amfani da wata dama na mu yaran ka ne ko waye, wanda duk ina da voice ɗin da baki ɗaya wayanda ya yi su.
Na'am.
Da na ji maganan abin ya so samun rai, ban ji daɗin abin ba gaskiya sosai matuƙa.
To yanzu Dangarama, wace shawara za ka bayar?
Shawara ita ce kawai a ƙyale ɗan kace an ce an ce an ce zancen banza ne, wane ya ce wane ya ce zancen banza ne, zancen wofi.
Na'am.
Amana duk duniya amana ɗaya ce. Babu kuma abin da ke zaunar da al'umma lafiya riƙon amana da gaskiya.
Na'am.
Yau in aka zo aka ce an gina tafiyan nan a doro na gaskiya na amana.
Na'am.
Wallahi 100% yacce muke tare da ita da har gobe mu ba mu da ba Wallahi Musbahu Kano.
Na'am.
Wallahi ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya mun wata baiwa nake gode mai.
Na'am.
Wallahi ban taɓa mu samu matsala da mutum. Ina da riƙon gaba, amma ban taɓa zuwa makwanci na in kwanta wai wani ɗan adam ya tsaya min are ba. Duk wani abu da ya faru da ni Allah ne.
Na'am. Na'am.
Ya mai da ni kazan nan. In kai haka ka jahilci kanka, ka wawanci kanka. Saboda Allah da ya yi mutane, ya yi mutane kala-kala daban-daban, akwai arme, akwai musulmi.
Na'am.
Akwai wanda shi bai san ma me bautar ba.
Na'am.
Kuma Allah zai ɗauki wani girma ko wata daraja ya ba mu wannan wanda ba ma bauta mai ɗin yake yi ba. Yanzu example, in mu musulmi ne, sai ga wanda sallah biyar ɗin nan ba ta wuce shi.
Na'am.
Amma Ubangiji ne ya jarraba imaninka, sai ya jarrabe ka da wani hali na babu ko wani abu na rayuwa.
Na'am.
Ko na rashin lafiya. Sai ka ga har ne gashi da kuɗin, gashi da lafiya, ko ciwon kai ba ya yi.
Na'am.
Sai ka ce Allah ne. Ya ƙwace daga hannun har ne kai musulmi ne ya baka. Abu ne mai kamar wahala.
Na'am.
Domin yana kira ga sauran ƙungiyoyi na wannan harka. Ita dai wannan harka ku sani mutum da lokacin shi, da wayan shi, da datan shi, saboda da yana ra'ayin wannan harka.
Na'am.
Yake ɓata lokutansa akan waɗannan abubuwa. Don Allah don annabi masu kace an ce. Don Allah don annabi shi ya haƙuri a gyara a zama uwa ɗaya uba ɗaya. Manyan nan na Jamus.
Na'am.
Yanzu kama tun da kan shi ciyaman baba na yan kuzo katuka gadi baban gidan sarki.
Na'am.
Yanzu shugaban samari.
Na'am.
Da sauran wasu waɗanda ba shi na ci gaba da lissafo masu gadan suna da yawa.
Na'am.
Amma dai waɗannan su ne nake ganin waɗanda in har suka zauna suka so Jamus ta zauna lafiya, wallahi za ta zauna taraf.
Na'am.
Dalilin da yasa na ce za ta zauna taraf.
Na'am.
Duk ire-iren waɗannan masu yin wannan abu.
Na'am.
Wane in an ɓata ma Allah ma ana mai laifi ya yafi.
Na'am.
Walau an ɓata ma walau ba a ɓata ma ba, ka yi haƙuri ka danne zuciyarka.
Na'am.
Komai ya wuce.
Na'am.
Kar wancan ya ɗau maganar wancan ya tura ma wancan. Kan wannan ya ɗau maganar wannan ya tura ma wancan. Karkarin matsalan Jamus kenan. Sannan wata babban shawara da zan ba wa ƙungiyar Jamus.
Na'am.
Harka ta ƙungiya ta matsayinka na supporter na Jamus, ko matsayinka na supporter na Bakude, ko matsayinka na supporters na Gurmaɗa, dan Allah dan Annabi ina mai ba su shawara, ba iya Kano ba.
Na'am.
All Nigeria duk inda ake gudanar da wannan larura ta harkar dambe.
Na'am.
Ina ba masu supporters shawara da su yi haƙuri, su daina danganta kansu da lallai sai sun bankara sun shiga jikin ƙungiya. Ita duk ƙungiyar da ka sani a Najeriya akwai wanda take shakka, akwai wanda danganin mutuncin shi da take yi wasu abubuwa ba za su faru ba. Ba lallai sai an ce da wane da wane ku je ku samu wane ku gaya mai kaza, lallai sai an bankara yayi kazan nan. Kasuwa ce ya kasa. Lokacin da ya ɗauko ɗan dambe bai yi shawara da kai ba, lokacin da ya jinga da shi bai ce cika min kaza ba, lokacin da ya kama mai gurin da zai kwana lafiyarsa, abincinsa waye, duk bai shawara da kai bai a nawa yake ba shi, duk baka sani ba.
Na'am.
To yau ka ce lalle kana so kuma sai ka shiga harkan ƙungiya da ɗan wasanka ko kuma tsakanin ɗan wasa da ɗan wasa.
Na'am.
To ni dai babban saƙon da zan ba da kenan, da mu ba ma junan mu haƙuri da irin wannan abubuwa. Sana'a ta mai sana'a ce.
Gaskiya.
Na ce za a yi kana sai da fetur, ina sai da ruwa, sana'ar mu ta zama ɗaya.
Na'am.
Ko ina sai da gora, ka gani ka ce in baka ɓallin citta, ba zai yiwu ba.
Na'am.
In hakan bai yiwu ba, sai mu masa a masalahance, don kowa ya tsaya a gidan uban shi ba laifi ba ne. Saboda a rayuwa yau duk wanda ya zo ya yadda ka yadda kai za ka zauna a ƙarƙashin shi.
Na'am. Na'am.
Ya yadda shi zai zauna a shugabanka. To biyayya gare ka ta zama dole, ko kana so ko ba ka so. Biyayya ta zama dole. Mu dai yara ne. Da in mun yi kuskure a wasu abubuwa, mu ba mu wuce ka kira mu in ma da zagi ne ko da duka.
Na'am.
Wanda ba mu wuce wannan ba, yara ne mu, za mu ji fada. Abin da kai kaza, Allah ya mu masu ansan gyara ne a kowane lokaci.
Na'am.
Amma babban shawarar da nake bayarwa wannan ita ce, ba ta wuce haka ba.
To.
Masu gutsuri ma a ɗau magana a ce kaza ko don ka burgewa na ko don ka burgewa ne.
Na'am.
Kai, guy, I'm so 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 sorry duk wanda yake yin wannan abu.
Na'am.
Kar ka ɗauka harka na duniya fa, wannan abu da ake yi, ranar gobe kiyama wallahi Allah sai ya tashi mutum akan wannan chatin ɗin da ake yi na wasu, wallahi ranar gobe kiyama. Duk gurin ɗin da ka sani an tara shi ana gudanar da abubuwa, wallahi ranar gobe kiyama sai Allah ya tashe ka.
Na'am.
Ya ka gudanar da kaza, ya ko ka gudanar da kaza, ya kaza kaza kaza. In mutum yana nan ko baya nan, ka sani kai musulmi ne, Allah shi yana nan, Allah ka yana nan. To ba ni da wata shawara da zan ba da
Wacce ta wuce.
Iyakacin ta kenan.
Na'am. To masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, kamar yadda kuka ji mu da Abba Dangarma kusan minti 32 a wannan lokaci, kamar yadda kuka ji, kun ji inda ya ba da shawarwari akan su mabiya, akan shugabanninsu na Jamus, inda ya kamata a yi, da kuma inda yake gargaɗi da cewa idan aka ga ko da manya ne suke ɗan wuta a tsaniya, shi na ƙasa na ƙasa kai ya shiga, ya koma gefe kallo, abin da ya fi dacewa da shi kenan. To Abba Dangarma, mun gode da wannan shawarwari da ka bayar da kuma wannan maganganu da ka bayar da na tsari yadda ya kamata da shawarwari da ka bayar a wannan lokaci. Mun gode, Allah saka da alkhairi.
To ba damuwa mu zuwa Kano, ina godiya, yana ma kowa da kowa fatan alkhairi, jama'ar Najeriya da jama'ar jihar Kano, Kano ta Dabo, dimbin giwa.
Na'am.
Jallabar Hausa ta Dabo, gari ko da mai ka zo an fika, mu ne nan Kanawan Dabo.
Na'am.
Mu ne ba su ne ba, mu ne na annabi masu ado da salati. Na wanda an gaskiya ta zo rayuwa da yanci ita ce. Ina wa kowa da kowa, ina gaida gurin mata, kudawa, jamawa, kowa ina mai fatan alheri. Allah Ubangiji ya haɗa kanmu, Allah ya kaɗe mana fitina, Allah ya raba mu da ƴan hauda hauka ake cewa ko menene.
Na'am.
Allah ya kare mu daga sharrin masu sharri. Allah kuma duk wanda yake so ya haɗa wani bawa da bawa.
Na'am.
Allah Ubangiji ga shi nan, ka san yacce za ka yi da shi.
Na'am.
Mu ba yacce muka iya.
Na'am.
Yacce ba yacce muka iya da mutum, haka mutum ba yacce ya iya da mu, dole ya gan mu, dole ya gan mu.
Gaskiya ne. To mun gode, Allah saka da alkhairi.
To godiya nake, mu zuwa Kano, mu ta lafiya.